Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana DSP Hira Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara.
DSP, menene takamaimai abin da ya faru da jami'an 'yan sanda a nan jihar Zamfara?
To alhamdulillah, ala kulli halin, wayannan jami'ai gaskiyar magana jajirtattu ne wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi ransu a yammacin shekaran jiya, a yayin da suke ƙoƙarin ansa kiran al'umma na an sa wani bom haka a wani gari ana kiran shi Bagega. So akan hanyar su na su cire wannan bom ɗin nan kuma, not knowing inda ake tsammanin an saka, sai ya zama kafin ma a kai wajen ashe an saka wani abun nan wanda ya sanadiyan rasuwan mutum guda uku, ciki har da shi kwamanda wanda yake jagorantan wannan rukunin nan. Wanda sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, duk inda aka sa bom a cikin garin Zamfara su suke zuwa suna cire shi. Kuma ko a ranar sun je ne domin suna tunanin ka ya kwana a wajen nan kuma al'umma su zo su taka a samu casualties da yawa, kuma wanda Allah subhanahu ta'ala ya sa su ne za su zama victim nashi, wanda mun sani cewa kuma in Allah ya so da rayuwansu bata tafi a banza ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ansi shahadar su. Kuma wannan abu da ya faru mu ba zai zama mana wai ya karya mana gwiwa ba, za mu ci gaba. Ya ma ƙara ƙarfafa mana gwiwa ne wajen ganin cewa waɗannan ɓata gari mun yaƙe su da duk abin da za mu iya, insha Allah.
To, wani hali ake ciki maganan samar da tsaro ga al'ummomi, musamman a ƙauyukan da abubuwan ya fi shafa a Zamfara?
To alhamdulillahi, wallahi saboda irin jajircewan da shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara yake yi, CP Ahmad Muhammad Bello, da wannan ibtila'i ya same mu ma, shi Inspector General of Police da kansa wallahi jiya ya zo aka sallace su, sannan kuma ya mana alƙawulka da yawa na za a ƙara mana kayan aiki. Shi ma gwamnan jihar Zamfara muna tare da shi, duk da bai samu ya zo ba, amma ya turo delegate, manya-manyan cabinet nashi sun zo sun zauna tare da mu, kuma an yi insha Allah duk da suna iya ƙoƙarin su wallahi. So kuma za a ba mu kayan aiki, a ƙara mana akan waɗanda muke da su. Mu kuma wannan rasuwa da waɗannan suka yi wallahi bai karya mana gwiwa ba, hasali ma ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa don ganin cewa al'umma kusan gabaki ɗaya tana tare da mu. Jiya headquarters ɗinmu kamar ba ma masaka tsinke, al'umma ne ta ko'ina. Su muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma dangane da abin da yake faruwa a kowane a ƙauyuka a cikin jihar Zamfara, in Allah ya so ya yarda wannan abu farawa muka yi, kuma in Allah ya so da ba za mu bari ba sai mun ga cewa ga baki ɗaya jihar Zamfara kowa ya koma gidansa, ya yi nomansa lafiya, an ci gaba da huɗoɗi kamar yadda aka saba da izinin Allah.
Me rundunar 'yan sanda ta yi buƙata musamman ga al'ummomi da kuke ba ma tsaro?
Gaskiya abin da muke buƙata ga al'umma na farko, gaskiyan magana muna buƙatar addu'o'insu, saboda alal haƙiƙa addu'o'insu mu ya fi mana dukkanin wani abu da za a ba mu. Addu'o'in da al'umma suke mana muna godiya, muna godiya, muna godiya, kuma muna ganin alfanunta. So muna son wannan addu'an nan a ci gaba da yin ta. Sannan kuma muna roƙo ga al'umma kasi ƙasa a gwiwa, kar su gaji, duk abin da suka gani dan Allah su sanar mana. Kar su ga dan kan an sanar mana da wannan an je wajen a cire shi kuma wani abu ya faru su yi ƙasa a gwiwa. A'a, dama mu mun yarda da cewa duk bayanai na sirri da za a ba da mu za mu yi amfani da shi, za mu yi bincike, in muka tabbatar za mu yi amfani da shi. Wannan kai ya zama ya karya musu gwiwa, su ci gaba da ba mu, saboda duk abin da muke yi muna yi ne domin a kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Muna godiya ƙwarai da gaske, kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, da wannan lokaci na tattaunawa da muka samu da kai.
To na gode.